Masu kallonmu da sauraronmu daga nan kamfanin Takalma Film Production. Ni sunana Muhammadu Attahir, ni nake karanto shafuka, wasiƙu, labarai irin na masoya. Maudu'inmu a yau shine bisa ga waƙar Jaruma ta Hamisu Breaker.
Ashe da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba.
Hakika waƙar Jaruma ta yi nisa matsayi abin yabo a cikin duniyar masu sauraron waƙoƙin Hausa na dandali. Lalle kam tabbas ita wannan waƙar ta yi suna sosai, sannan kuma ta ɗaga martabar mawaƙin. Tabbas Hamisu Breaker ya yi bidiyon waƙar a tare da wata jaruma, sannan kuma ta taka rawar a zo a gani. Sai dai mu a namu sashe mun yi nazari ne da kuma fassara wannan kallo da ita wannan jaruma ta yi a cikin bidiyon. Haƙiƙa wannan kallon da jarumar ta yi a cikin waƙar ya inganta, sannan kuma an yi shi cikin natsuwa da azma, domin an samu wani sirri a cikin kallon wanda yake tada hankali kowace zuciya mai ƙaunar nishaɗi. Tabbas kowace zuciya mai ƙaunar nishaɗi idan ta ga wannan kallon ta yi arba da shi, sai ta ji almashi da shauƙi a cikin ruhi. Gaskiya ne, lallai nazarin da muka yi ya nuna mana cewa jarumar ta sadaukar da gaskiyar haƙiƙanin lokacinta. Ka gwanin birgewa, gashi kuma hankalinta yana ga jarumin. Dalili, mu masu fassara a game da kallon so mun gano cewa wannan kallon da ita jarumar ta yi ya wuce act ɗin da aka saba gani jarumai mata suna yi. Saboda masu rubuta shafuka sun rawaito cewa akwai wasu abubuwa da ke cikin kallon so wanda suke na sirri, sannan kuma sun kalli wannan kallon da jarumar ta yi sun gano cewa wannan kallon yana da nasaba da abubuwan da suka fassara a game da abin da suke cewa sirri a cikin kallon so. Domin su ma da suka kalla sun ji almashin ya zo musu, kana kuma ya bugi zuciyarsu. Saboda shi kallon so idan an yi shi in ya inganta, sannan kuma idan ya fito daga zukatan masoya na haƙiƙa, kana kuma wanda suke da junansu, idan an yi tuzali da juna sun yi wannan kallon so, ba kai kaɗai ba ne za ka ji daɗin shi kai da aka yi wa shi. A'a, duk mutumin da ya raɓo yankinku kana kuma ya fuskanci alƙiblar ku, tabbas zai ji almashin wannan kallon so saboda falalar shi ce. Masoya, ni ne naku Muhammad Attahir wanda ake wa alkunya da M Lacos, nakan yi sallama da ku sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sharhi a game da rayuwar masoya.
So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali naina kama da a mafarki.